A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman dambarwa da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da sauran abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da kuma sassan ƙasashe. A wannan lokaci jama'a, insha Allahu za ku ji rahoto akan yacca ƙasar China ta ja kunnen ƙasar mamaya akan yacca ƙasar mamaya ta ke ci gaba da kai hare-hare a kan Falastinawa. Sannan kuma za ku ji yacca ƙasar Iran ta bayyana cewa Jamhuriyar Musulunci ta bayyana cewa ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Trump da kuma shugaban ƙasar mamaya suna ta tilastawa wannan ƙungiyar da take duba ƙarfin makamashin nukiliya na ƙasashe don tabbatar da cewa wannan ƙasar tabbas tana kan ta mallaki makamashin nukiliya ko kuma tana kan hanyar mallakar makamin nukiliya ne, inda Iran ta zargi cewa lallai wa'annan ƙasashe na Amurka da ƙasar mamaya suna ta tilasta wannan ƙungiya don su zo lallai su duba makamashin nukiliyar Iran. Sannan kuma za ku ji sharhi mai matuƙar muhimmanci wanda Mamu Yusuf Bamali ya yi akan sabon takunkumin da ƙasar Iran, ƙasar Amurka ta ƙaƙaba ƙasar Iran. Shin yaya wannan takunkumin zai yi tasiri akan ƙasar Iran ko ba zai ba? Insha Allahu za ku ji cikakken sharhi akan haka da sauran dukkanin bayanai da za ku ji daga bakin Ali Suwaga, shahararren ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga, da kuma Malam Usman. Duk ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken wannan labarai.
Guard Corps sun ce ƙasan Iran da ƙasan Oman sun yadda cewa za su raba kuɗin da ake samu, revenue fee, wato kuɗin harajin da ake samu na kowane jirgi, 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran za su raba. Sun yadda cewa za su raba, sun reaching agreement tsakanin su, wato sun yi reaching yarjejeniya tsakanin ƙasan Oman da ƙasan Iran akan cewa za su raba kuɗin da ake samu a Strait of Hormuz, kuma sun yarda cewa duk wani jirgin da yake wucewa kusa Gulf of Oman yana under full control a hannun ƙasan Iran, wato a hannun IRGC. IRGC sun riga da sun faɗi. IRGC sun ce a yanzu babu wani jirgin abokanan gaba da yake Gulf of Oman. Suka ce yanzu duk yana under our full control, under umarninmu, mu muke control ɗin shi. Sannan kuma IRGC sun yi kira a samu haɗin kai. Ya ce bambance-bambancen siyasa wannan ya zama dole, amma dole ne mu haɗa kanmu akan abokanan gaba. Abin da ya sa IRGC suka yi wannan maganan shine kwanaki an samu rarrabuwan kai tsakanin 'yan majalisun ƙasan Iran. Wayansu suna goyon bayan kwanaki wayansu suna goyon bayan cewa a yi tattaunawa tsakanin ƙasar Amerika, a yadda a zauna a yi tattaunawa, wayansu kuma ba sa goyon bayan a yi tattaunawa. To hakan ya kawo musu rarrabuwan kai tsakanin 'yan majalisun ƙasan Iran akan cewa wayansu suna so a yi tattaunawa da Amerika, wayansu kuma ba sa so a yi tattaunawa. Hakan ya kai da mutanen ƙasan Iran sun je sun samu Mohammed Bagher Ghalibaf, wato speaker na ƙasan Iran, sun same shi a suna masa ihun cewa shi maci amana ne, traitor, saboda kwanakin ya yadda an yi tattaunawa a watan 5, a watan 6 an yi tattaunawa da shi. Suka kira shi munafiki saboda ya yadda an tattauna da Amerika. Mutanen ƙasan Iran mafi yawancinsu ba sa so, kusan gaba ɗayansu ba sa so a ƙara zama a zauna a yi a tattauna tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran. Shi ma Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya fito fili ya ce tattaunawa bai da wani muhimmanci saboda mutane ne wanda suka yi demonstrating cin amana ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, ba su uku ba. Don haka ba shi da wani muhimmanci zama da su ko kuma a tattauna da su. Idan kuka iya tunawa, Chief of Staff na ƙasan Pakistan Amir Munir ya ranar Monday ya zo birnin Tehran da ke ƙasan Iran, inda ya gana da manya-manya civilian government na ƙasan Iran, inda ya gaya musu cewa tayin da ƙasan Amerika ta yi wa ƙasan Iran, cewa akan Iran su yadda cewa za su buɗe Strait of Hormuz, su kuma sun yi alkawarin cewa za su buɗe US naval blockade, wato wannan tare Tare jirage da suke na ƙasan Iran za su daina, sannan kuma sun yarda za su cire duk wani takunkumi da suka sa wa ƙasan Iran idan Iran ta yarda ta bi tsarin adhering to June, that is watan 6, memorandum of understanding, wato gentleman agreement da aka yi tsakanin ƙasan Iran da ƙasar Amerika. Idan Amerika ta yarda, idan ƙasan Iran ta yarda za ta bi wannan, idan Amerika ta yarda za ta bi wannan tsarin, wato ina nufin cewa idan sun yarda cewa za a koma yarjejeniyar da aka yi nan, sun yarda za su bi, to ƙasan Amerika ta ce duk wani sharuɗan da Iran ta sa mata za ta bi wannan sharuɗa. Inda Iran har yanzu bata mai da martani ba cewa ko ta yarda da wannan tayin ko bata yarda ba. Ta ce dai sai ta gani a ƙasa ƙasan Amerika ta yarda ta daina tare jirage, sai ta gani ta daina tukuna kafin ta yi adhering wannan conditions da Amerika ta bata. A taƙaice dai, Chief of Staff na ƙasar Pakistan ya ƙara zuwa ƙasar Oman, amma har yanzu bamu ji labarin me suka tattauna ba har yanzu. Wato dai yaƙi yanzu da ƙasar Iran ya ƙare, yanzu ana neman sulhu ne, saboda ba za a iya defeating ɗin ƙasar Iran a kinetic means ba, wato ta yaƙi ta kai bama bamai ba zai yiwu ba. Allah sa mu dace.
Shugaban Nuclear Energy Organization na ƙasar Iran, Chief Mohammed Eslami, yana zargin ƙasar Isra'ila da Amerika da tilastawa International Atomic Energy Agency akan su zo su duba nuclear facilities wanda aka yi damages ɗin shi. Ya ce yana zargin ƙasar Isra'ila da Amerika da ƙoƙarin tilasta International Atomic Energy Agency ba don komai ba saboda su gano yadda aka yi damages ɗin shi, saboda su gane ina ne ya damages. Eslami, Mohammed Eslami ya ce a yanzu International Atomic Energy Agency ba su da daman da za su zo su duba nuclear facilities na ƙasar Iran saboda yanzu babu tsaro a gun. Don haka ba su da wannan daman da za su zo su duba abin da yake faruwa a nuclear sites, nuclear facilities na ƙasar Iran. Idan kuka iya tuna, a 2015 Rafael Mariano Grossi, Chief Director na International Atomic Energy Agency, ya zo ya duba nuclear facilities na Fordo da Esfahan da Natanz, inda ya analyzing ɗin how many facilities ƙasar Iran take da shi. Suna da 60% nuclear facilities, that is suna da uranium, kai uranium enriched to 60%. Ya gano, ya duba, sai ya je passing information, wato ya je ba da bayanan sirri wa ƙasar Amerika. Amerika suka sanar da Isra'ila, Isra'ila suka yi striking, suka kai hari a wannan cibiyar makamin nuclear facilities da ke Natanz, Fordo da Esfahan. Wannan ya sa ƙasar Iran suka ce ba za su ƙara ba da dama wa Rafael Mariano Grossi da shi da team nasa su zo su yi inspecting, su zo su duba abin da yake faruwa a wannan nuclear facilities ba. Ya ce suna yaƙi yanzu, saboda yaƙi ba zai ba da dama ba, kuma ba su da dama da za su ba su dama su zo su duba abin da yake faruwa a nuclear facilities. Na ce yanzu ana yaƙi ne, ba zai yiwu ba saboda babu tsaro a gun. Don haka ana yaƙi ne, ba za su taɓa dama su ba su dama su zo su duba abin da yake faruwa ba. Wato abin da Amerika da Isra'ila suke shine Amerika da Isra'ila suna amfani da International Atomic Energy Agency wurin gane cewa ƙasan Iran suna da makamin nukiliya ko kuma uranium ɗinsu how many percentage ne suke da shi. Wato ƙasan Isra'ila da Amerika suna da hanyoyi da yawa na gano abubuwan da yake faruwa a ƙasanku, amma sai su yi amfani da wani agency da kuke tunanin cewa they are not affiliated to, wato su basu da dangantaka da, sai kun sake jiki kuma sai su samu asirinku. Misali kamar BBC News, kamar kafafen yaɗa labarai na BBC, na Iran International da sauran kafafen yaɗa labarai, duk suna aiki wa ƙasar Isra'ila. Kwanaki na baku labarin wani gidan talabijin na Amerika wanda ake kiran shi PBS, wanda suka zo suka yi hira da IRGC Commander Mohammed Naqdi, inda suka mishi tambayoyin cewa a ina ne ƙasar Iran suke ƙera makaminsu, wato missile da kuma drones, a ina ne suke ƙera makaminsu, kuma how many missile da nuclear da drones suke da shi yanzu, kuma harin da aka kai musu, shin an yi damages ɗin missile da drones nasu? Duk wannan is a sensitive tambaya wanda idan ka amsa shi, su za su san, abokanan gaba za su san yawan nawa da kake da shi da kuma yadda za su ƙara attacking ɗinka. So suna amfani da media outlet, suna amfani da agencies wurin gano yadda za su gama da ku.
Don abokanan gaba ne. Allah sa mu dace.
Alhamdulillah jama'a, jama'a, mu ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma mu yi wa ƙasar China godiya sosai, saboda a yau ɗinnan ta ga rashin imani da rashin mutunci da kuma rashin tausayi da ya ƙare akan ƙasar mamaya, inda take kai manya-manyan hare-hare akan Falastinawa. Ta fito ta yi wa ƙasar mamaya jan kunne sosai. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ƙasar mamaya ta mai da hare-harenta irin na da, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya kai hare-hare take babu dare babu rana. Bayan kai wa 'yan gudun hijira hare-hare, sannan kuma duk wani abin da aka tabbatar da cewa na more rayuwa ne wanda aka gina wa Falastinawa, wanda aka zo aka ɗan gyaggyara shi, ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta lalata shi. Akwai matatar tace ruwa wanda Falastinawa suke sha, ƙasar mamaya ta ruguza shi. Akwai guraren ajiye abinci, rumbunan abinci, ƙasar mamaya ta bi shi ga baki ɗaya, ta rugurguza shi ga baki ɗaya. Ƙasar mamaya bata tsaya a nan ba, tana bi kuma tana ci gaba da mamaya a yankin West Bank da kuma wasu yankuna na kudancin Jordan a ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Nan take ƙasar, ganin yadda duniya ta yi shiru, ba a ma maganar ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan. Ga baki ɗaya hankalin duniya ya ɗauke akan tsakanin Iran da American, tsakanin Turkiyya da ƙasar mamaya. Nan kuma ƙasar mamaya tana ta mamaya, tana ta kora a wani gefe, har an hango Benjamin Netanyahu yana yi wa 'yan ƙasarsa alƙawari su sha kurumin su, kwanan nan za su yi babban hijira, ko kuma ce kwanan nan mutanen su, wasu yankuna na mutanen su za su tashi za su koma cikin Falastin, saboda yayi wa 'yan ƙasarsa alƙawarin cewa kwanan nan zai ƙwace, zai gyara Falastin, zai kashe mutanen da suke ciki, sannan kuma zai je ya gina ta, sannan kuma zai ebi sauran mutane su koma asalin ƙasarsu, inda ya fito ya tabbatar da bayanansa. Bayanansa ke da waya da ke da wahala. Muka hango shugaban ƙasar China inda ya fito ya ja wa ƙasar mamaya kunne akan cewa ta shiga taitayinta, abin da ya fi cancanta da kuma sauƙi a tattare da ita shine dole ne fa a zauna a tsaga ƙasar Falastin, ko kuma ce dole ne ƙasar mamaya ta fice ta bar ƙasar Falastin, ba wai maganar mamaya da kuma kashe Falastinawa ba. Daidai lokacin da duniya hankalinta ya ɗauke, aka hango ƙasar China, a shugaban ƙasar China yana ƙara tabbatarwa da Netanyahu cewa dole ne fa ya janye, kuma dole ne ya saurara, kuma dole ne ya tsagaita, saboda a yanzu haka ana cikin hali na tsagaita wuta wanda shi bai gani ba, amma duk da haka yake kai mugayen hare-hare, yake kashe mutane. To duk abin da yake yi suna kallo. Sannan fa ba fa rabuwa suka yi da shi fa, ba rabuwa suka yi da shi ba. Sannan suna masu ƙara ja masa kunne da jaddada masa cewa a ƙasa biyu, a wato ƙasar Falastin, fidda ƙasar Falastin da kuma ƙyale ta shine mafita a tattare da ƙasar mamaya. Idan kuma ta ce ba haka ba fa, to fa ba za su sa ido a ci gaba da kashe yara ƙanana ba, sannan kuma da lalata abubuwan more rayuwa a daidai lokacin da aka zambace su, aka yaudare su, aka zo da maganar sulhu, suka ajiye makamansu, aka yaudare su, kuma a yanzu suka dawo suke ta ci gaba da kashe su da kuma yi musu mamaya, inda ƙasar China ta ce ba za ta sa ido ta bari ta gani ƙasar mamaya ta ci gaba da wannan ba. To wannan abin ya mun daɗi sosai, yanda ga ƙasashen musulmai, ga ƙasashen Larabawa, ga sauran ƙasashe nan ga baki ɗaya an ɗauke hankali ta wani guri gaba. Wato jama'a, shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi ladama kuma ya yi da na sani da bakinsa, ya tabbatar wa duniya cewa ba ƙaramin kuskure ya yi ba shahadantar da Sayyid Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya halin musulunci na jamhuriyar musulunci. Wato Trump ya fito ya yi wannan bayanin ne inda ya ce yanzu ne yi da na sani kuma ya gane cewa Sayyid Ayatollah Khamenei yana da amfani a gare su, yana da amfani a ma duniya ga baki ɗaya. Ya ce inda ya ce a yanzu duk wani matakan tsaro da kuma wani matakai da zai bi yadda za a shawo jamhuriyar musulunci wajen a zauna a yi sulhu ko kuma a yi yarjejeniya, ya ce wallahi duk duniyar nan ya buga babu. Duk ƙasar da zai jawo ya sa ta a gaba, sai ya ga wannan ƙasar bata kai ba. Jamhuriyar musulunci za ta nuna wannan ƙasar bata kai ba, ba ta da kiman ma da za ta zauna har ta saurare ta. Sannan kuma duk irin takunkumin da zai fitar wa jamhuriyar musulunci, sai ya ga jamhuriyar musulunci tana da hanyar da za ta bulle wanda takunkumin ba abin da zai yi mata. Sannan kuma duk barazanar da zai yi jamhuriyar musulunci, sai ya ga in yayi barazanar, sai ya ga ƙara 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 tura shi ma jamhuriyar musulunci take yi, domin ya ƙara kai mata hare-hare. Sannan kuma duk irin target ɗin da zai yi da sojojinsa a duniyan nan, babu wani, duk wani target da yake tunanin cewa zai yi shi, ya gama shi, ya kulla shi akan jamhuriyar musulunci, sai dai ga ta janye, ta zille, an bashi shine da faɗuwa. A inda a kullun a yanzu tun da aka dawo wannan faɗan, duk wani takunkumi da ya ɗaura jamhuriyar musulunci, sai ya ga takunkumin kansa yake dawowa. Idan hana mai ne, sai ya ga idan karya kuɗin darajar jamhuriyar musulunci ne, sai ga kuɗin ƙasarsa ne ke karyewa. Idan yana so ya talauta jamhuriyar musulunci ne, sai ya ga kuma kullun shine yake ta ƙara talauta kansa. Sannan idan ya kira ga ƙasashe akan cewa mi su idan ya kira ga ƙasashe akan su nemi haɗin kansu, ya nemi haɗin kansu ko kuma ya kurara su, sai ga ƙasashe suna kurara sa, kuma sannan ba sa bin umarninsa. Saboda mi? Saboda jamhuriyar musulunci ta karya masa darajarsa, sannan kuma ta nuna a sauran ƙasashe cewa ƙasar American ba komai bace, duk wanda ya tsaya ya dake ya cije akan ƙasarsa da 'yan ƙasarsa.
Ya ce kashe Sayyid Ayatollah Khamenei ba ƙaramin da na sani yayi ba, saboda ya karya darajar American, ya karya kimar American, kuma kullun ƙasar American ƙara darajar ta ƙara karyewa yake, ƙara faɗuwa yake a idon duniya. Ya ce shi yanzu ya rasa ma abin da zai yi. Duk abin da yake tunanin zai wa Jamhuriyar Musulunci ya yi, amma fa abin a taƙaice kansa yake dawowa, kuma ya rasa ƙasar da zai kama. Ya ce ya yi da na sani, ya yi da na sanin shahadantar da shi, amma Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ka yi ba ma tukunna, sai nan gaba. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.
Kai, wai wani siddabaru ne Iran ke amfani da shi a yaƙi da Amurka ɗin nan? Bari ba ku wani gagarumin sharhi da yake zuwa yanzu. Shugaba Trump na Amurka ya aika wakili zuwa ƙasar Iran ya tattauna da gwamnatin Iran. Wato, kun ga wannan takunkumin tattalin arzikin da Amurka ke magana duk ba zai yi aiki ba. To yanzu dai shugaba Trump ya tura shugaban hafsan hafsoshin ƙasar Pakistan, wato Field Marshal Asim Munir, ya je ya isar da saƙon Amurka ga ƙasar Iran. Wato shi Asim Munir yana da kusanci da shugaba Trump na Amurka, kuma shugaba Trump na sauraren shi, kuma mutum ne wanda yake da jajircewa akan al'amura yadda aka ce kenan. So a tsarin ina so in kawo muku bayanan abin da ya faru. Menene ya faru a tattaunawan? Wani saƙo Asim Munir ya kai ma Iran? Saƙon shine shugaba Trump na Amurka ya gaya ma Asim Munir cewa yana da buƙatu aƙalla guda uku daga ƙasar Iran. Na farko, zai cire wannan shingen da aka sama Iran na hana ta fita da mai da komai da jiragen yaƙin Amurka na ruwa da na sama, wanda ba a kusa da ƙasar Iran aka yi ba, aka sa su ba, amma suna da tazaran kusan kilomita kusan 1000 ma a mashigan Hormuz, amma sun hana jiragen ruwan dakon mai da sauran abubuwa na ruwa na Iran su kai ƙasar Iran ko su fita. To shugaba Trump ya ce za a cire wannan. Sannan akwai takunkumai da aka samu ƙasar Iran, shugaba Trump ya ce za a cire takunkuman. Amma idan har ƙasar Iran za ta buɗe mashigan Hormuz. Na gaya muku a bidiyoyin da na yi a baya, wai me yasa buɗe mashigan Hormuz ke da amfani? Amurka ta ce fa ta shiga yaƙin nan ne da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan wai Iran na so ta kera makamin nukiliya ko tana so ta mallaki makamin nukiliya. Lokacin mashigan Hormuz na buɗe, kowa na wucewa ba wani matsala. To amma bayan fara yaƙin da aka kashe shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei da su Mohammed Pakpour, jagororin rundunar sojojin ƙasar Iran, da su Ali Larijani, to sai Iran sai ta rufe mashigan Hormuz gaba ɗaya. Ko da aka kwanan yaƙin kwana 12, mashigan Hormuz na buɗe ba ta rufe ba, amma wannan karan ta rufe saboda man da ake fita da shi kusan kashi 25 zuwa 30, wasu sun ce ma 40 na kaso mai na duniya ta nan yankin ake fito da da shi, ake wucewa da shi. Kuma yawancin wa'innan man Amurka suke zuwa da ƙasashen Turai. Shi yasa yau na sha mai lita ɗaya, ba zan faɗi gidan man baka in musu talla, 1,260 lita ɗaya. Amma a Amurka mai lita ɗaya yanzu ana maganin wurin 4,500 ne zuwa 5,000. Kaga ya ninka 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 ninkawa da namu, a haka ma mu muna kuka a kai. So mashigan Hormuz kuma ana wucewa da kayayyaki da ake haɗa chemicals da abubuwa na amfanin gona. Akwai abubuwan da ake haƙowa a ƙasashen Larabawa wanda Amurka take amfani da su wurin ƙere-ƙere da abubuwa. To duk an daina wucewa da su, an dakatar, Iran ta dakatar. Shi yasa tattalin Amurka, arzikin Amurka ya shiga cikin wani hali. Yanzu ma ana tunanin za a shiga karayan tattalin arziki a Amurka saboda halin matsi da al'umma Amurka ke ciki. To shi yasa shugaba Trump na Amurka ya nace, ya riƙe wuta akan buɗe mashigan Hormuz, saboda buɗe mashigan Hormuz shine kaɗai zai taimaki tattalin arzikin Amurka, Zai agaza mu Amurka. Kuma akwai zaɓen wa'adi da za a yi a watan Nuwamba. Idan har Trump ya faɗi wannan zaɓen, jam'iyyar ta Republican, har ya fito yake cewa za su tsige shi, to zai bar mulki. Tashin hankalin Trump kenan yanzu, zai bar mulki a ƙasar Amurka. To tsadan kayayyakin nan da tsawwala abubuwa a ƙasar Amurka shine ya sa Trump ya shiga bala'i da tashin hankali. Duk yadda zai yi a buɗe mashigan Hormuz ɗin nan shi ke ƙoƙarin yi, kuma sai bai bin hanyar da ya dace ya yadda sun faɗa a yaƙin nan, shikenan. Amma ya ƙi yadda. Bukata na farko kenan da Asim Munir ya gaya ma Iran. Bukata na biyu shine sai Asim Munir ya gaya ma Iran, shugaba Trump ya ce yana so duk wa'innan dakarun da ƙungiyoyi da ke kai hare-hare sansanin sojojin Amurka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya su bari. Bari in ƙirga muku su. Na farko akwai Kataib Hezbollah, suna ƙasar Iraki ne, suna kai hari sansanonin sojan Amurka da ƙadarorin Amurka. Akwai Hezbollah a ƙasar Lebanon, tana kai hari Isra'ila, suna gwabza yaƙi a yanzu. Akwai Houthi na Yemen, suna kai hare-hare Saudi Arabia da Isra'ila. Akwai kuma ma wasu ƙananan ƙungiyoyi. Sannan kuma akwai hari na yanan gizo da Iran ke kaiwa kamfanoni na Amurka a rikita su su daina aiki sai an ɗau wani lokaci, da ake ce ma cyber war, wato yaƙi na yanan gizo. Shine buƙatan shugaba Trump na biyu kenan. Saboda a yanzu Saudi Arabia ta shiga wani yanayi har-haren Houthi. Saudi Aramco, kamfanin refinery ɗinta, Houthi ta yi ɓanna a wurin sosai. So kuma man fita da shi ake yi, tattalin arzikinsu ya raunana. An ba ku manta ba, Yarima bin Salman na Saudi Arabia ya kai ziyara ƙasar Faransa, wanda ya fito yake bayyana ma duniya irin barnan da yaƙin nan ya kawo Saudi Arabia. Har shi Macron da bin Salman suka yi kira da a dakatar da yaƙin nan, a koma batun diplomasiya. Sai buƙata na uku da Asim Munir ya gaya ma ƙasar Iran a kan saƙo ne na shugaba Trump, shine cewa Iran ta koma yarjejeniyar nan da aka yi a watan June na MOU, Memorandum of Understanding, da Amurka da Iran suka sa hannu. Bangaren Amurka, shugaban majalisar dokoki na ɓangaren Iran, shugaban majalisar dokoki na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, shi ya sa hannu. Bangaren Amurka kuma Vice President JD Vance shi ya sa hannu. To ita Iran daman ta ce a koma kan asalin yarjejeniyar, Amurka ta ƙi, kuma Amurka ita ta fara fita daga yarjejeniyar, ta fatali da yarjejeniyar. Da cece kuce da surutai na Benjamin Netanyahu ya ma Trump yawa. To yanzu kuma ta ce a koma. To bayanin da ya fito shine a ganawan shi Asim Munir ya gana da Muhammad Rizai, wato sakataren tsaro na koli na ƙasar Iran, ya gana da Muhammad Bakir Ghalibaf, ya gana da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, sannan da wasu jagororin rundunonin sojojin ƙasar Iran ya gana da su. Amma su saƙon da suka gaya mai ya gaya ma Trump cewa duk wani hari na Iran akan Iran, to Iran za ta mai da martani irin shi. Sai Asim Munir sai yake ce ma Iran, da ku da Amurkan duk kuna da laifi wurin rugujewan yarjejeniya. So yanzu ana tunanin Pakistan na ƙoƙari ta yi reviving, a dawo da wannan yarjejeniyan, a koma kan shi, yarjejeniyan da Amurka ta rusa. Iran kuma tana tunanin ka a koma yarjejeniyan, Amurka ta dawo ta ƙara mata yankan baya. Duk da Iran a baya-bayan nan ta kai ma Amurka hare-hare wurin guda uku, Amurka bata rama ko ɗaya ba. To mun gane ma Amurka ba ta son faɗaɗan yaƙi. To amma Iran ta ce a cire wannan shingen da wani takunkumi da waye, sai ta buɗe mashigan Hormuz. Yanzu muna jira ne, akwai assessment da Iran ɗin take yi za ta fitar. In ta fitar, za mu gaya ma duniya halin da ake ciki a yanzu. Wani shawara za ku bayar? Na canza yanayin content ina yi da tsayi, dan da yawa suna cewa da Allah a riƙa yi da tsayi yanda za su fahimci bayanan sosai. So na canza, yanzu ina yi da tsayi sosai sosai sosai. Wani shawara za ku bayar? Ya kuke ganin za a fita daga wannan fitina? Shin Iran ta haƙura ta koma kan yarjejeniyan kamar yadda Amurka ta nema, ko Ko a'a, Amurka ta fara cire wannan takunkumin da shingen, sai a buɗe mashigan Hormuz, sai a zauna lafiya. To ya batun nukiliya kuma? Ku ke tambaya, masu kallo na, sai an jima. Da wata jarida ta ƙasar Isra'ila da ake ce mai Yediot Ahronoth ta ba da wani sharhi mai ƙarfin gaske akan wannan rikicin da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran yanzu da ya koma na tattalin arziki. Wato Yediot Ahronoth ta buga wani rahoto wanda jaridan Ynet Global ta ɗauko ta sharhi ita ma a kai, wanda Yediot ɗin take cewa bayanan da ake yi akan yaƙi na tattalin arziki da Amurka ta fara, wato zai iya bijirewa ya fashe ya zama wani mummunan al'amari na tattalin arziki na ƙasashen duniya, sannan kuma zai iya yaɗuwa inda zai zamanto kaman fito na fito ne tsakanin ƙasashen duniya, wanda ba zai ma duniya kyau ba. Wanda ita Yediot ɗin take cewa al'amarin zai fa iya zamantowa ne rigima na tattalin arziki a duniya, wanda duniya za ta iya shiga matsala gagarumi na tattalin arziki. Wato Yediot ɗin ta ci gaba da cewa the issue will spread from one country to another. Jaridan ta ci gaba da cewa Washington economic pressure will no longer target only Tehran. Wato wannan matsin na tattalin arziki ba ƙasar Iran kawai zai shafa ba, take cewa, but could also extend to Iran partners, making the policy far more complicated. Wato zai iya zamantowa ya tsallaka zuwa ƙawaye ko abokai na Iran da take gudanar da harkoki na kasuwanci da al'amari na tattalin arziki tare da su, wanda zai zamanto yana da wahala. Wanda take cewa those partners include, wato wa'innan ƙasashen sun haɗa misali kamar da China da Rasha, Pakistan, Turkiya, Qatar, India da sauransu, and is very difficult for Trump administration to confront. Wato zai yi wahala ga gwamnatin Amurka ta fuskanci irin wannan matsalar. Yanzu bari mu fasa muku al'amarin gaba ɗayan shi. Na farko dai, kun ga al'amarin tattalin arziki wanda Amurkan ta ce ta fi ba mu ƙarfi a yanzu sun haɗa da batun tashi da sauka na jiragen sama, shine batun sufuri. Akwai maganan harkoki na kuɗi tsakanin bankuna ƙasa da ƙasa, don akwai wasu bankunan da ke wasu ƙasa na wata ƙasa ne don gudanar da harkokin kasuwanci. Sannan akwai magana na man fetur da iskan gas da dai sai da saidin wa'innan ma'adanan da sauransu. So ita ƙasar China kusan ita ne tafi kowace ƙasa siyan mai na ƙasar Iran. A yanzu duk wa'innan harkokin da kuke gani na kasuwanci da ake yi a ƙasar China ta dogara kusan kacokal da man ƙasar Iran. Yau ka zo ka ce a daina siyan man nan, kayayyaki da ake fitarwa daga ƙasar India za su yi tsada saboda man da suke samu ba su samu. Na farko kenan. Na biyu, harkokin sufuri zai yi wahalan gaske a duniya gaba ɗaya. To ƙasashen da suke dogaro da China a duniya an ce sun fi ƙasashe 100 da China take ba su harkoki na kasuwanci. To ko ka ma sani ko baka sani ba, kaga ƙasar ka abin zai shafe ta, akwai matsala. Sannan kuma ita kanta ƙasar Amurka a halin yanzu abubuwa sun yi tsada, harkokin abubuwa na gona, magungunan ƙwari, abubuwa dai da daman gaske, wanda al'umma Amurka suna jin zafin abin yaƙi na ƙasar Iran, wanda shugaba Trump ya ƙi sauraro. To a tsarin da ake ciki, su wa'innan ƙasashen da Amurka take ƙoƙarin gurgunta musu tattalin arziki saboda nata ya gurgunce, su ma fa za su iya mai da martani ta ɓangarorin tattalin arziki da dama, wanda ba zai ma Amurka kyau ba a tsarin kenan. Yanzu in ka ɗauka ƙasar Qatar, akwai ma wani ɓangare na Qatar da suke fitar da iskan gas da mai, haɗin gwiwa ne da ƙasar Iran, in an samu kuɗin sai a raba biyu. To yanzu ka zo ka ce Iran da Qatar su daina hudan kasuwanci gaba ɗaya. To ko dai Iran ta daina ba ma Qatar wannan kuɗin, ko kuma a'a, Qatar in an ba ta kuɗin kar ta ba ma Iran, ko a'a, A fasa al'amarin, kowa ya ja nashi, wanda abu ne ba zai yiwu ba. Kaga kama Qatar asara, Qatar ɗin da take tare da Amurka, ka mata asara na tattalin arziki, kuma dole ta ji jiki a kai. Sannan ka ɗauka kamar ƙasa irin Rasha da China, wanda su daman burinsu a karya dalar Amurka. Shi Trump ya ma Amurka wani mummunan gibi, ya kuma zama ya ma zalunci Amurka gaba ɗaya, wanda al'amarin zai zamanto da wahalan gaske. Ita kuma Iran ta ce ta ma samu wasu hanyoyi na bayan fage da za ta yi harkokin kasuwancinta, don ba ma ta amfani da dalar Amurka, ita bai dame ta ba. To akwai matsala gaskiya. Shi yasa ma kafofi da dama na duniya suke hasashen, shi yasa ita kanta Amurkan ta ƙi kiran sunan China, ta ƙi kiran sunan ƙasashe a cikin wannan fitinan. Suna so ne kawai su kamar matsa ma Iran ta koma teburin sulhu, wanda Iran ta ce ba za a yi haka da ita ba. To ku menene kuke ganin a cikin wannan al'amarin? Wanda maganar fa da ake yi, komai Amurka ta rasa shi. Ita kanta gwamnatin Amurka, sai Allah ya tona mata wani asiri, sai take cewa wannan shine dama na ƙarshe na Amurka batun tattalin arzikin nan. Wato duk wani harka na soja ma gaba ɗaya ta ma rasa shi, ba ma zai yiwu ba kenan. Kwarai da gaske. Shi yasa a koda yaushe sharhi na nukan kawo muku hujjoji daga jaridu, kafofi, kamfanonin dillancin labarai na duniya, abubuwa da dama da sauransu. Me kuke tunanin ya kamata a yi, kuma ya kuke ganin wannan al'amarin zai zama? Ku ba mu shawara a comment section. Na gode.